Yau take Litinin 6 ga watan Mayun shekara ta 2024. Jamilu Jamash yake tare da ku a nan dandalin magoya bayan damben gargajiya. Farawa da nan Kanon Dabo, yadda za ku ga yadda ta wakana a damben da aka fafata tsakanin tsohon sarki Garkuwan Cindo da shi da Autan Ɗan Bunza. Sannan dambe na biyu inda Dogo na Karkar ne ya alkafira da Makware a damben da aka fafata na kuɗi, duka dai a nan Kanon Dabo. Sannan dambe na uku da aka fafata tsakanin
Dambe cinibar bako tsakanin Kadara Auta Ɗan Buza. Kadara, Kadara Auta Ɗan Buza. Dambe ne na neman fasa. Kadara. Kadara.
Yayi da ingi. Idan muka leƙa Katsina Duka kuwa, a damben da aka fafata a Lahadin da ya gabata, dambe ne aka fafata tsakanin Alhassan Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Dogo Mai Takwasara, inda Alhassan Bahagon Shagon 'Yan Sanda ɗin ya yi alkafira da Dogo Mai Takwasara.
Kadara.
Inda a damba na biyu ɗan Guramaɗan har ila yau Yahayan Tarasa ya yi tubu-tubu da Ali Kanin Bello da kisa 2-0. Haka za ku ga yacce ta wakana tsakanin 'Yar Mage da abokin fafatawansa, inda 'Yar Mage ya yi alkafura har su uku, ya samu rashin nasara a damba turmi na ɗaya, turmi na biyu da aka buga da aka yi wasa da cewa su kwale. Idan muka leƙa gidan ɓamɓarewa Idris kuwa da ke Maraban Nyanya, za ku ga yacce ta wakana a damben da aka fafata tsakanin Autan 'Yar Biyar da Ɗan Aliyu Ɗan Shago. Jamilu Jamash yake muku marhabin da zuwa cikin wannan dandali namu, inda dukkanin wasannin da aka fafata ya ja hankalin duniya matuƙa kuwa, domin wannan wasa ba wanda ya taɓa tunanin cewa Alhassan Bahagon Shagon 'Yan Sanda zai tubu-tubu da Dogo Mai Takwasara a karan fari. Haka zalika Yayan Tarasa, tun da haɗuwa ce kusan na farko da shi da Ali Kanin Bello, inda Ali Kanin Bello ya tuntsira, ya ƙara ya tuntsira a hannun Yahayan Tarasa. Haka kasancewar 'Yar Mage shine tsohon jarumi na Dambe Warriors da aka fafata damba da shi, hakan ta tilasta masa faɗuwa tun a turmi na ɗaya, inda a turmi na biyu ya yi ƙoƙari, a na uku ya yi ƙoƙari matuƙa gaya tun da ya ɓamɓaro kansa a cikin wannan damben da aka fafata.
Dambe kuwa da aka fafata tsakanin Silaka da shi da Sha'aban, wannan wasa ya ba da ƙayatin a turmi na farko Sha'aban ya doke Silaka a da'ira ta 18, wanda hakan ya ba da daman wannan wasa bata ba da wani lokaci mai tsayi ba, alƙali Zake ya busa wannan wasa aka tashi a wannan wasa nasu, wanda Silaka ya tage, wato ɗan dambe ne mai matuƙar ƙoƙari. Yadda kuke gani, Silaka yana ƙoƙari matuƙa gaya akan wannan wasa. Silaka dai ya samu rashin nasara ne a hannun Sha'aban Bakude, wanda ya yi masa duka guda ɗaya. Damben da kuwa bai ba da armashi a wannan lokacin ba shine damben Ramadan Garba da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Ganin cewa wannan dambe ne tsakanin Jamus da Jamus, wannan wasa ya tashi inda Ramadan Garba ya cire Bahagon Shagon 'Yan Sanda da farmakai masu kyau a cikin wannan.
Kasancewa ka ɗan Guramaɗa ne ko kuma ɗan Bakude ne ko kuma Ba'are ne kai, za ka yi amfani da wannan lambar waya tamu domin turo mana labari, wato saƙo mai motsi, domin bayyana ra'ayinka da yacce kaka wasannin da suka gabata da kuma yacce za ta kasance a wasanni da za a fafata a wasa mai daraja na biyu a nan jihar Kanon Dabo.